Littafin Balagaggun Ɗalibai kashi na 25. Nan Maryam ta ci gaba da faman shan wutsiyan shugaba yadda yake da buƙata. Ƙara tura mata wutsiyan nasa yayi a bakinta. Ita kuma Maryam ta ji wani sabon al'amari. Ba ta taɓa tsammanin cewa haka wutsiyan ɗa namiji yake ba. Gaskiya da ta jima da bawa wani kanta ya mata abin da shugaba yake mata a yanzu. Ita har ga Allah ba ta san daɗin namiji ba, amma kuma sha'awa gaba ɗaya ya rikitar da ita. Dama haka ɗa namiji yake da daɗi, take gaya wa shugaba. Shugaba ya ce, wai kina nufin ki ce dama baki san daɗin namiji ba? Ta ce, wallahi shugaba ban san daɗin namiji ba. Kawai dai ina ji ana faɗa dai amma ban san haka daɗin yake ba. Ya ce, haba, ai kaman ke? Ta ce, wallahi a yanzu kan shugaba na shina kuma na kalla hanya. Ai shugaba ka dinga ganin kirana kenan. A take suka yi in canjin na namba da shugaba. Ta yi saving, ya sa Maryam ta saka shugaba. Suka ajiye wayan, shugaba ya ce, to ni na yi miki alƙawarin cewa duk abin da kike da buƙata ba abin da ba zan yi miki ba. Ta ce, to shugaba babu damuwa, na gode sosai matuƙa shugaba, na gode. Ya ce, kar ki damu. Ciro wutsiyansa ya yi a bakinta ya manna mata a tsakanin dukiyan fulaninta ya matse su, wani laushi suke da shi sosai kamar garin rogo. Ya ci gaba da faman yawo yana da faman zura wutsiyansa a tsakanin nononta yana gogawa yana gogawa. Haba ha Maryam kuwa daɗi kan daɗi. Haba tana ta mishi wani sambatu wani alaye. Ha shugaba, shugaba daɗi zai kashe ni shugaba, shugaba daɗi zai kashe ni. Ha ya ce, Maryam kar ki damu, daɗi ba zai kashe ki ba saboda daɗi baya kisa, sai dai ya sa mutum ya fita a cikin wani hali. Ta ce, gaskiya ina da fara a kaina. Ya ce, to shikenan. Nan shugaba ya zare wutsiyansa tsakanin dukiyan fulaninta ya dawo da shi kan maranta yana goga mata yana goga mata. Haba daɗi take ji kawai yana ta famar ratsa ta. Bata yi aune ba sai ji ta yi hannun shugaba a ƙasanta ya soka mata ɗan yatsansa a ƙasanta. Ha ha shugaba, ha shugaba daɗi, ha wayo, ha shugaba daɗi, ha ha. Bakinta ya yi ƙoƙari ya rufe saboda yadda gaba ɗaya take da masa sambatu a ofis kar ma wani ya jiyo su. Haka shugaba ya dinga zurawa Maryam wutsiya. Ha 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 sorry ba wutsiya ba, ina nufin ƙaramin wutsiya, wato hannunsa kenan. Sai da ya zura mata hannu yadda yake da buƙata, sha'awan da ya gama tashi ruwa ne yake fitowa daga ƙasan Maryam ɓul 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 ɓul. Shugaba da ya ji ruwan na zubowa, bakinsa mai tarin albarka ya kai ƙasan Maryam ya ci gaba da faman tsotsan ƙasanta da ruwa yake zubowa. Haka shugaba ya ci gaba da faman tsotsan ƙasanta, sai da ya tsotsa maishi, ya tsotsa sosai yadda yake da buƙata. Daga bisani ya fara sassauta tsotson da yake saboda ya riga ya gama tsotsar ruwan sosai. Wutsiyansa ya kaɗa mata ya kaɗa mata. Haba tana ganin wutsiyansa ta zaro ido ta ce, shugaba yanzu wannan dai shige ni kuwa? Ya ce, ya shiga ni. Haba kaman ke? Ai shugaba yana faman so ya shige ta, tana da faman ƙara buɗe baki saboda ta ji baƙon al'amari. Ita Maryam ga kuɗi ga ilimi ga hawa motoci ga kyan gida ga waye, amma na banza an ƙi mata aure saboda a baya ta nemi a mata aure ya kai sau biyu ko sau uku, amma mahaifinta ya ce wai ba yanzu ba sai ta gama karatu tukunna. Ita kuma har ga Allah tana buƙatar ɗa namiji. Haka dai shugaba ya ci gaba da faman ƙoƙarin shiga Maryam, yana ta faman ƙoƙarin shiga a hankali hankali. Allah ya yi abubuwan nata sun ɗan girma, sannan kuma tana ɗan yawan ɗan yin abubuwan da zai ɗan sa budurcinta ya ɗan kau kaɗan. Bai tafi duka ba, amma shugaba ya fahimci cewa ba wai an taɓa shiganta ba ne, a'a.
Kawai dai tana yin abubuwa ne wanda har budurcinta ya ɗan ragu. Shugaba hakan ne ya ba shi daman shiga Maryam yadda ya kamata. Wutsiyansa ya zura mata zurruf ya shige. Ha ha ha. Abun da Maryam kenan take ta faɗa kenan, shi kuma shugaba ina, ai baya ma fahimta abun da take faɗa. Kawai wutsiyan kawai yake zura mata yadda yake da buƙata. Shugaba sai da ya mai isarsa, daga bisani ya ɗaga ta ya ce, "To Maryam ya?" Ta ce, "Kai shugaba, ha shugaba, ha ha shugaba, dama abun da haka yake da daɗi ne. Ha ha shugaba, amma dai ba wai mun gama ba ne ko?" Ya ce, "A'a, kina buƙatan ƙari ne?" Ta ce, "Wallahi shugaba, ina buƙatan ƙari. Ai wallahi shugaba, ni in za mu kai la'asar ma kana min wannan abun ɗin, ai baran gajiya ba." Shugaba ya ce, "Kar ki damu, ai abun ana yin shi ne a hankali hankali, kin gane? Akwai lokacin da zai zama na ba makaranta, za mu je gidan gona na, kin gane? Za mu yi duk abin da ya kamata, amma yanzu kin ga makaranta ne. Idan kika jima a nan za a iya samun damuwa. Kin ji ko? Ai na riga na miki alƙawarin cewa duk abin da kike da buƙata zan yi miki shi, kin ji ko? Sai kin ce ma ya ishe ki." Ta ce, "Kai shugaba, anya akwai ran da zan gaji kuwa da wannan wutsiyan naka in ce ba na son wutsiyan ka ya shiga ƙasa na? Haba shugaba, kai ma ka san wannan ranar gaskiya. Sai dai ban san ko ban da lafiya ba, amma da lafiya na shugaba, a ce yau na waye gari na ce ba na son wutsiyan shugaba a ƙasa na, kai ma ka san ai ba zai yiwu ba." Ta ce to, ya ce to shikenan, Allah ya sa abu da kika gaya har cikin zuciyanki ne. Ta ce, "Wallahi shugaba, har cikin zuciya na ne, kai ma ka san ba zan gaya abun da ba shi ne ba." Ya ce to shikenan, yanzu da mu sake ko? Ta ce, "Da mu sake mana shugaba, kai ma ka shina ai, ka gane mana." Ya ce to ba komai. Nan shugaba ya taso ya same ta a jikin bango, dama a nan take ta tsaya ta dafa bango. Ya ce to ki min goho. Ta ce to shugaba, ya ake yin gohon ɗin? Kama ta ya juya ta ya tsaye da ita yadda za ta masa goho. Ya ce to kin ga haka, haka ake nufi da goho, ko ba haka ba? Saboda nan gaba na ce ki min goho, kin ga kin riga kin shina. Ta ce to ni ai shugaba ban san ya ake yin goho ba, amma tun da yanzu ka gwada min, ai kaga shi kenan, magana ya ƙare. Nan shugaba ya ƙara zuwa, madadin ta ji wutsiyan shugaba, ai kuwa sai shugaba kwantowa ya sa bakin shi mai tarin albarka ya ci gaba da faman tsotson ƙasanta, yana tsotsa. Maryam ta ce, "Ha shugaba, ha shugaba, ha shugaba, ha." Wutsiyansa ya ɗauka hankali, bata kalli ma zuwan wutsiyan nasa ba, sai ji ta yi kan kaciyan sannan yana ƙoƙarin shiganta. Ai tuni ƙasanta ya buɗe, shugaba ya zura mata wutsiyan shi kawai warat ya shige. Haba daɗi kawai. Ha shugaba, ha shugaba, la ilaha illallah, shugaba ka cinye gaba ɗaya, shugaba ka cinye, ha shugaba wutsiyanka akwai daɗi, shugaba, shugaba wutsiyanka akwai daɗi, ya shugaba, shugaba cinye duka, cinye duka shugaba, cinye duka shugaba, shugaba ka cinye duka. Ha ha shugaba ƙara ɗaga ta ya yiwo da ita tsaye tana ganin fesinsa. Shugaba ya ɗaga ƙafanta ɗaya, shi ma ƙafan shi ya ɗaga ya zuro wutsiyansa ya zura mata ta ƙasanta. Haba nan ma ta ji wutsiyan shugaba ya kai mata karo, don ya kai mata har maƙogwaron da ta ce, "Ha shugaba, ha shugaba daɗi, ha ha wayyo Allah shugaba, shugaba daɗi, wayyo, ha ha shugaba." Haka shugaba ya ci gaba da faman zuzzura mata sai da ya mai isarsa. Daga bisani ya ɗauki hannunsa ya dinga Latsa mata dukiyan fulaninta nan, yana latsa mata dukiyan fulaninta, ita kuma wutsiyansa na hannunta, tana ta faman wani ɗan jan shi, tana ta faman ɗan murza wutsiyansa a hannunta, shi kuma hannayensa na kan dukiyan fulaninta sai matsawa yake yi, tana ɗan latsa, tana ɗan jan gabansa, shi kuma yana ta faman latsa mata dukiyan fulaninta. Kowanne ya fitar da ɗan uwansa a cikin hayyacinsa, kawai romantic suke ma junansu yadda suke da buƙata. Kai omo, ni kuma ɗan Bello na ce kai, ni fa ban da mata, kuma ina ganin wannan abubuwa irin hakan nan, kar fa a je a samu matsala in koma gida in ce ni ma aure nake so. Bari in ɗan tattara inawa inawa in ɗan je in ɗan ba su waje, saboda na ga abun nasu ba mai ƙarewa ba ne. Haka kuwa aka yi. A tsayen ma ba wai sun bar junansu ba ne, suna ta aika wa junansu saƙonni yadda ya kamata. Daga bisani kira ne ya shigo wayan Maryam. Tana ɗagawa kuwa wa za ta gani kuwa? Ƙawanta ne. Ta ce, "Hello bestie, ya kike?" Ta ce, "Lafiya ƙalau ƙawata, kina ina ne?" Ta ce, "Wallahi ina wani waje." Ƙawata, ki gaya min gaskiya, kina ina? Ta ce, "Wallahi ina ofis ɗin shugaba." To ai kuma na zo na kalla ofis ɗin a kulle sawuna wajen 2, kuma dama an ce min kin zo ofis ɗin ne. Ta ce, "Kai shegiya ƙawata, to ki zo mana, akwai harka a cikin ofis ɗin ne." Ta ce, "Kai ƙawata." Ta ce, "Wallahi." Shi kuma shugaba ya ce, "Ha, ya rage haka kuma ki gaya mata haka?" Ya ce, "Kar ka damu shugaba, wannan yar hannu ce, dan ta taɓa yi ma sau biyu, dan ta yi da ni mu na ce mata bana so asiri na ya tono, dan ta taɓa yi ta kama sau biyu, kuma wallahi ka ganta ƙawata ce, kuma ita ma cif cif yadda ya kamata." Shugaba ce, "Allah?" Ta ce, "Wallahi na gaya maka." To shikenan ba komai. Suna cikin haka kenan suka ji ana knocking. Ta ce, "Ina zuwa." Tasowa Maryam ta yi ta zo ta buɗe mata ƙofa, ta ce, "To shigo ƙawata." Ta shigo ta mai da ƙofa ta kulle. Ta ce, "Kai ƙawata, ƙawata, wasa wasa ɗaya ci banban, wato ƙawata kin samu mai ƙaiƙaya miki ƙasanki, shine aka share ni kuma. Haba shugaba, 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 ya zaka min haka? Ka san ni ma ina da buƙatar ɗa namiji, shine zaka samu ƙawata kana ta mata wutsiya, amma ni kuma shine ka share ni." Ya ce, "Ki yi haƙuri, tunda ki ma ga kina Allah ya kawo ki, to ai shikenan sai mu ɗora daga inda muka tsaya." Ta ce, "Ba wannan shugaba, inda ban kintata na zo na same ku ba, da shikenan haka za a cinye ni ban shina ba." Ya ce, "Kar ki damu, tunda kin zo yanzu ke ma zan yi miki abin da kike da buƙata." Ta ce, "To ko kai ba shugaba." Nan fa tun ma ba a ce an dawo kanta ba, ta yi ƙoƙari ta cirewa kanta kayan da ke jikinta gaba ɗaya. Shugaba kallon gefe yake mata. La ilaha illallahu Muhammadu ɗan Abdullahi, wani sura ya gani santaleliya a tsaye. La ilaha illallah, ga dukiyan fulanin nan sun wani cara, sun wani tsayawa, ga duwawuwanta nan sun wani suna ta wani kaɗuwa. Kai, ƙirjinta nan ya yi yadda ya kamata. Shugaba ji yake kamar ya ɗaga Maryam ya kai mata wawusa da ihu da tsalle, amma haka ya basar ya ce, "Kai ƙawanmu, wannan irin sura haka?" Ta ce, "Ai wannan kan ma ai kaɗan ne yayi, tunda Maryam ta fin komai." Maryam ta ce, "Shegiya bestie, ni ne fi ki komai? Ki kalle ki fannin kike fa. Shugaba shugaba kalle ta fa da kyau fa." Ya ce, "Gaskiya ƙawankin nan fa ba laifi." Ta ce, "To ko kai fa, ni na san cewa ai ta fi ni komai." Ya ce, "A'a, ni dai ba faɗa ba, to amma bari zo na gani." Shugaba yana tasowa, babu inda ya kai hannunsa sai kan dukiyan fulaninta. Ya ɗan matsa su ya manna ta da bango, ya haɗa bakin su waje ɗaya, suna ta faman tsotson bakin junansu, sannan kuma hannunsa na kan dukiyan fulaninta yana matsawa. Ita kuma bai ankara ba, kawai ji yayi hannunsa a cikin ji yayi wutsiyansa a cikin hannunta, tana ta faman ɗan shafa masa kan kaciyansa. Wani daɗi ne ya buge shi maishi. Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba. Na gode sosai.